لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ci gaba da karatun littafin siffar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga kabbara har zuwa sallama, kamar a gabanka ake yin ta, rubutawan babban malami Sheikh Muhammadu Nasiruddin Al-Albani, Allah ta'ala muke roƙo ya jaddada rahama a gare shi. Jiya mun yi bayani, ko malam ya yi bayani akan abin da ya shafi sallan dare da kuma sallan wuturi. Sallan dare da sallan wuturi, me Annabi ke karantawa sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji muke roƙo ya ba mu dama mu dinga yin sallan dare, sai mu kulle da wuturi ɗin. Eh, Allah ya ba mu ikon yin sallan dare. Da yawa ana dagewa da yin sallan dare a cikin Ramadana. Idan Ramadan ya wuce shi kenan sai kaga khalas. In kaga mutum ya tashi ƙarfe 3n dare, to fitsari zai je ya dawo ya zo kwanta. Sai kaga lil asaf an gama sallan asuba wai mutum ya tashi zai rama raka'a ɗaya. Ni wannan abun na ƙona min rai wallahi. Wai a gama sallan asuba kaga mutum ya tashi zai rama raka'a ɗaya. Wannan ya samu ƙiyamul laili kuwa? Anya. Kuma abin zai zama mustamir, regular. Kullum sai ka rama raka'a ɗaya, kullum. In misali a wata ɗaya a ce yau ta ƙwace ma ka samu raka'a ɗaya sallan asuba, ya ce wannan ma'azur, wannan yana da uzuri. Amma kullum har rubutawa ake a jikin board cewa za a tada sallah ƙarfe 5:05. Tunda an baka sata amsa, ƙarfe nawa ya kamata ka zo masallaci? Kaga tunda an ce za a tada sallah ƙarfe 5:05, kamata ya ce ƙarfe 5 kana masallaci. Ka samu ka yi raka'atan alfijir cikin natsuwa. Amma da yawa sai an gama sallah sai ga sun miƙe suna raka'atan alfijir. Ya nuna cewa a guje taho masallacin kenan. Allah ya sanya mu dace. Duka wannan karatun muna yin shi ne fa don mu yi aiki da shi. Don mu yi aiki da shi. Annabi an gaya mana yana ƙiyamun laili. Wani lokacin ma yakan raya daren gabaki ɗaya. Wani lokaci yakan raya daren saura ƙiris sai ya ɗan zauna ya huta. Allah ya sa mu koyi da shi. Za mu sanya littafi insha Allah wanda yake magana akan rayuwar sahabbai, sai mu ga yadda sahabbai suke rayuwa. ‘Yan aljanna ne su. To mu ma inda suke so mu shiga can, mu ma inda suka shiga nan muke so mu shiga. To sai mu kamanta irin aikin su, mu ga cewa ba wai haka nan kawai aka ba su aljannan ba, sun yi aiki ne. Allah ya ba mu ikon koyi. Yau Juma'a, duk da dai liman ya manta bai karanta mana suratul Sajada ba da suratul Insan, mantawa ya manta yau Juma'a. Amma Juma'a mai zuwa insha Allah ta'ala ba maki liman ya tsabbaka mana wannan sunna. Sunna da limamai da yawa sun kashe ta. Na je wani masallaci a can gabas, ban san dai wani masallaci ba ne, last week. Na ji an karanto suratul Sajada. Na ce alhamdulillah, shi akwai masara irin wannan sunna da. To yanzu za mu magana akan salatul Juma'a, sallan Juma'a. Kaga wannan karatu ne na limaman Juma'a wanda su ma sunnan sun kashe mana ita. Allah ka raya mana wannan sunna, ko ka tado wanda za su raya mana wannan sunna. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ke karantawa a sallan Juma'a? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u ahyanan fi rak'ati al-ula bi suratil Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallan Juma'a yana karantawa a raka'an farko sai ya karanta suratul Juma'a. Suratul Juma'a tana da shafi nawa? Shafi 1.5. Kaga ba wani wahala.
Ba a tsawaita wa mutane ba. A raka'a ta biyu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kanta idza ja'aka almunafiquna, suratul munafiquna, ita ma shafi 1.5. A raka'a biyun duka shafi 3 Annabi ke karanta. Kila zaka ce a rayuwarka baka taɓa yin sallah a masallacin da limamin ya kanta suratul juma'a da suratul munafiqun ba. Ina wannan sunnan take? Sun kashe ta. Qataluha, sun kashe wannan sunnar. Su waye? Limaman juma'a. Allah ya shirye mana da limamanmu. A wataratan ya ƙara badlaha, wani lokaci a raka'an farko ya karanta suratul juma'a, a raka'a ta biyu ya karanta hal ataka hadisul ghashiya, kusan shafi 1. Wa ahyanan yaqra'u fil ula sabbih isma rabbikal a'la wa fi thaniya hal ataka hadisul ghashiya. Wani lokaci Annabi a raka'an farko ya karanta sabbih isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu ya karanta hal ataka hadisul gashiya, kuma shi yafi, shi yafi, amma sun kashe ta. Kun san me ya sanya limamai ba sa kanta suratul juma'a da suratul munafiqun, sai dai ka ja kanta qul huwallahu ahad da wal asri? Kun san dalili? Duka lokacin ya cinye shi akan mimbari a wurin huɗuba. Yayi awa 1 yana huɗuba. To yanzu shi kanshi ya gaji, mutane sun gaji, bari a yi maza a sallami mutane tak tak ga an gama, ya kanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, Allahu akbar. Raka'a ta biyu wal asr, Allahu akbar, shi ma ya gaji. Wai baka karanta hadisin Annabi wani sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yake cewa inna tula salatar rajuli wa qillati khutbatihi ma'innatun fi fiqhihi. Annabi ya ce tsawon sallar mutum, tsawon sallar liman da ƙarancin huɗuban shi, shi ke nuna cewa limamin nan ya san abin da yake yi. In ji wa? In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tsawon sallah da gajeriyar huɗuba shi ke nuna cewa liman ya san abin da yake yi. Wal aksu sahih. Doguwar huɗuba da gajeriyar sallah shi ke nuna cewa liman bai san abin da yake yi ba. Jiya a mitin da muke na limamai, limaman Abuja don ranar Alhamis, ƙarƙashin jagorancin Dr. Tajuddin, mun yi baƙin Larabawa daga ƙasar Saudiya. Khatibai ne, limaman Juma'a ne a Saudiya. Wallahi da suka zo suna fiddo mana sirrorin da ke cikin huɗuba, sai muka ce ashe mu huɗuban da muke yi kawai duk wasa kawai muke yi. Dole liman malam in zai yi huɗuba ya tantance huɗuban nan, mawdu'inta a satin menene ya faru, ya ware lokaci ya shirya huɗuban, ya bi huɗuban, ya bi hadisanta, ya bi ayoyinta, ya hau mimbari malam cikin natsuwa, ya isar ma da mutane saƙon Allah. Amma sai ga mutum ya hau mimbarin huɗuba, huɗuba zai ta kan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya hau mimbarin, maimakon a ji ƙala Allahu ƙala Rasulullahi suna fitowa, sai ka ji na karanta a Facebook, na gani a Facebook, na gani a TikTok, na gani a BBC. Malam, ɗan lokacin nan da kake da shi minti 40, awa 1, har kana lokacin da aka ba mutane labarin Facebook da TikTok da BBC, kowa ya gani ba. Sai ya taɓa da labari, ya kanta hadisi ɗaya da aya ɗaya, sauran duk labarai ne. Labaran duniya. Mumbarin Annabi ya zama wurin labaran duniya, ya zama wurin labarai. To ga dai abin da Annabi ya sa ya gama labaran sai ya zo ya kanta ma wal asr. Ba zai doguwar sallah ba. Annabi ya ce doguwar sallah ta limamin juma'a da huɗu ba shi ya ƙit, huɗu ba minti 20 ya isa wallahi. Saƙon da zaka isar da mutane ya kai minti 20, minti 30, khalas. Amma sai kaga ana huɗu ba mutane suna ta bacci. Ba haka ba? A wallahi. Ya mutum ya farka ya gani ba gama huɗu ba yanzu ya koma baccin shi. Bacci ake ta yi saboda saƙon baya isa. Ka riƙe mutane awa 1 kuma ba sunna ka yi ba, bid'a ka yi.
Ka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce fa'atilu sala, ku tsawaita sallah ya ku limaman juma'a, wa aqlil wa menene abin ga wa aqsirul khutba, ku karanta khutba, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ku yi khutban gajera, ku yi sallar doguwa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu sai ai huɗuba doguwa, sai ai sallah gajera. Qul huwallahu ake karantawa, idza zul zai karanta ma. Ga kuma an gaya ma nassin ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa a cikin sallan juma'a. Allah ba mu ikon gyarawa. Salatul idaini, sallan idi guda biyu, da ƙaramin sallah da babban sallah a Hausance kenan ko? Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqra'u ahyanan fil ula sabbih isma rabbikal a'la wa fil ukhra hal ataka hadithul ghashiya. A raka'an farko sallan idi Annabi yana kan sabbih isma rabbikal a'la. A raka'a ta biyu hal ataka hadithul ghashiya. Allah ji kan malam Garkawi ba dan ya mutu ba. Tunda na san shi haka yake. Raka'an farko sabbi zai karanta mana. Raka'a ta biyu hal ata zai yake karantawa. Ya riƙe wannan sunan ta mauya raya ta. Amma wasu limaman da yawa sun sha kwana. Wani a raka'an farko zai karanta ma sabbih. A raka'a ta biyu sai karanta ma izazul ko kuliya ko qul huwallahu. To ba dai laifi dai, amma dai in za ka yi sunna ka yi full sunna, kar ka yi half sunna. Wani hijabi da mata ke sawa, wai sunan shi half sunna. To liman kar ka yi half sunna, ka yi full sunna. Wa ahyanan, wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qara'u fihi ma, yana karantawa a cikin su biyu, qaf, sallah karama da sallah babban kenan fa, qaf wal qur'anil majid a raka'an farko. A raka'a ta biyu ya karanta iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar. Kun ga waɗannan surorin guda biyu, da qaf da iqtarabati sa'atu, dukkan su masu wahala ne. Wallahi wahala gare su. Idan baka muraja'an su ba ka zo ba za ka iya karanta su ba. Musamman iqtarabati. Iqtaraba laqad yassarna alqur'ana guda hudun nan, kowace ka san menene ayar bayan ta, me ayar gaban ta. To ita ma qaf idan baka muraja'an ta da kyau ba, rikicewa za ka yi. Kana yin shafi na biyun nan daga ɗan tsakiya tsakiyan nan, qala qarinuhu qala qarinuhu guda biyun nan, za ka rikice in baka muraja da yawa ba. In ka shiga shafi na gaba na ƙarshen, shi ma akwai rikicewa, fasbir tana nan tana jiranka. Sai ka yi muraja, sai ka dandaka ta sosai, in ba haka ba wallahi kwaɗo za ka dinga yi. To Annabi yana son karanta suratul qaf. Za ga a sallar magariba an ce yana kan qaf, a sallar isha'i yana kan qaf, a sallar asuba yana karanta qaf. Qaf sura ce, kai har a huduban juma'a Annabi na kan qaf. Bayan ya gama innal hamdalillah ya gama komi, sai ya ɗauko qaf wal qur'anil majid ya ci gaba da kanta. Ita ce huduban juma'a a ranar, sai da wa'azuzzukan da ke cikinta. To Annabi yakan karanta raka'an farko qaf, a raka'a ta biyu ya karanta abin ga suratul sa'a ko suratul qamar. Salatul janaza. Mun yi sallan juma'a, mun yi sallan idi, yanzu za mu zo sallan gawa. Sallan gawa. Ya ake sallan gawa? Wataran za ta iya zama maka an yi rasuwa, duka limaman unguwan ba sa nan. Dan sai kai da ƙananan yara. Kuma ba sai an jira limaman sun dawo ba, ya za a yi kenan? Yanzu kai ne liman. Wallahi kai ne liman. Ta zama ma dole yanzu kai ne liman. To ka ji yadda ake yin sallan gawa ɗin. Ba wani abu ba ne mai wahala. Wasunna, sunna shine an ya qara'a fiha bi fatihatil kitab. Mu sani cewa sallan gawa ba a ruku'u. Kabbara ake yi guda huɗu, shine mafi shahara. Eh, shine mafi shahara. Kabbara guda huɗu. Kabbara farko liman da mamu za su karanta fatihatul kitab. Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ƙarshe. Mala ya ce wa sura, wani lokaci mutum zai iya ƙara sura, amma dai fatiha shi ya fi shahara. Wa yakhaf menene? Hmm?
ويتخافت بها.
Wa yakhafatu fiha mukhafatatan, yana sirrantawa a cikin karanta abin ga a cikin shi sirrantawa. Eh, yana sirrantawa. Mukhafa shine sirrantawa. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabila. To sirrantawa, Fatihan a asirce ake karantawa, ba a bayyana ba. Ba'da takbiratil ula, bayan kabbaran farko zaka karanta Fatihatul Kitab, liman ma zai karanta Fatihatul Kitab, mamu ma zai karanta. To ina ga bai bayyana karatun gaba ki ɗaya ba ko? To bari mu ƙarasa mai. Eh, kila ko mantawa ya ko kuma datsewa ya. A kabbaran farko ana karanta Fatiha. A kabbara ta biyu ana karanta salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salatin da ake kiran shi salatul Ibrahimiyya. Salatin da kake yin shi a cikin tahiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine salatul Ibrahimiyya, shine salatin da ake yi a sallan gawa a kabbara ta biyu. Salati yana da sigogi da yawa, to ba za ka ɗauki kowace siga ba, wannan sigar ita ce ta zo a sunnance. Sai kabbara ta uku, shi kuma sai ka yi ma mamacin addu'a. Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma afihi, Allahumma af anhu, Allahumma abdilhu daran khairan min darihi, wa zawjan khairan min zawjatihi, wa ahlan khairan min ahlihi, wa hakaza haka zaka yi ta yin addu'a. Idan baka iya addu'o'in da yawa ba, ka takaita Allahumma ghfir lahu warhamhu, Allahumma ghfir lahu warhamhu, idan namiji ne. Idan mace ce, Allahumma ghfir laha warhamha, Allahumma ghfir laha warhamha, idan mace ce. Idan suna da yawa, kun san za a ga wani lokaci an zo za a yi sallan gawa, gawawakin suna da yawa, kamar irin annobar da ke faruwa musamman a yankinmu na arewacin Najeriya. Za a ga an ce 'yan ta'adda sun zo gari sun kashe mutum 10, sun kashe mutum kaza. To sai a yi musu addu'a, Allahumma ghafir lahum warhamhum, Allahumma ghafir lahum warhamhum. Ina fata an fahimta. To duk wanda ya mutu kaga gashi an aje gawan shi a gaba ana mai sallah, wannan ba ƙaramin gata Allah ya masa ba. Ba ƙaramin gata Allah ya masa ba. Kwana-kwanan nan babu daɗewa, bai wuce sati 2 ba, ‘yan ta'adda suka kawo mana wani shugaba daga cikin shugabannin Izala na jihar Kebbi. Jihar Kebbi, ƙaramar hukumar Koko. Suka kama shi suka kai shi daji, dama kuma baya da cikakkiyar lafiya. Suka kashe shi, ba su ba da gawar tashi ba. Ƙarshe sai da aka yi masa abin da ake kira salatul ghaib. Ga sallan gawa amma babu gawa. Ga sallan gawa babu gawa. Haka aka yi mai salatul ghaib. Shi ya sanya na ce muku duk wanda ya mutu kaga an mai wanka an sa mai likafani, wannan Allah ya mai gata. Wanda suka kashe shi a daji, kun san me suke masa? Karnuka suke ba cinye su cinye ba. Ko su jefa shi a cikin rijiya. Waɗannan mutane, waɗannan mutane, Allah ta'ala kai mana maganinsu. Ya Allah kai mana maganinsu. Ya Allah ka haɗa su faɗa ka junansu su dinga kashe junansu. Tun da dai gwamnatin Najeriya ta kasa da su. Gwamnati ta kasa, gwamnati ta kasa. Allah ka iya mana. Wallahi Allah dai zai mana faɗan da kansa. Mu maida al'amarin zuwa ga Allah mai ta addu'a. Wallahi al'azim, yanda Boko Haram Allah ya murƙushe ta, yanda Allah ya murƙushe Corona, yanda Allah ya murƙushe Ebola, haka Allah zai murƙushe mana 'yan bandit ɗin nan. Sponsorin ɗinsu ake yi. Ɗaukan nauyinsu ake yi. Da kansu suna faɗi. Ƙin yi aka yi. Sun ƙi. Eh, gwamnatin Najeriya ta ƙi. Sai da personal interest. Ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati, wannan gaskiya ne, haka ne.
Ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati, kawai an ƙi ne saboda akwai wata manufa. Yanzu ba an kaɗa gangar siyasa ba, don za ga abin da zai ta faruwa. Za ka ga abin da zai ta faruwa. Sai dai mai ta addu'a, Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim. Amma mutanen nan azzalumai ne, babu talakan Najeriya a gabansu kwata-kwata, wallahi babu. A kabbara ta uku za ka yi masa addu'a, Allahumma gafir lahu warhamhu. A kabbara ta huɗu sai me? A kabbara ta huɗu sai ka tattaro taron musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da ma waɗanda suke da rai, sai ka yi ta musu addu'a, Allahumma gafir li hayyina wa mayyitina wa hadirina wa ga'ibina wa sagirina wa kabirina wa zakarina wa unthana wa hakaza wa hakaza. Kai ta yin addu'a ɗin har liman yayi sallama. In kuma kai da liman ɗin, sai ka yi wannan addu'an, sai ka yi sallama. Duka waɗannan a asirce ake yi, kabbara huɗu. Ko kuma kabbara ta huɗu a wata mazhaba, da an yi kabbara ta huɗu sai a sallame. Eh, sai a sallame. Idan Allah ya albarkace ka da zuwa ƙasar Saudiya, za ga kowace sallah da za a yi a Ka'aba sai an yi sallan gawa. Ana gama sallan asuba sai an yi sallan gawa. In aka gama sallan azhar sai an yi sallan gawa. Aka gama sallan la'asar, magariba, isha'i. Ana gama sallan farilla sai ka ji ladan ya ce, "As-salatu alal amwati yarhamukumullah." Za a yi sallan gawa. To za ka ji limamin Saudiya yana gama kabbara ta huɗu sai ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah," ya sallame. To ala ayati halin, in ka ɗauki mazhaban da ake yin addu'a bayan kabbara huɗu, fa biha wa ni'ima. In ka ɗauki mazhaban da kabbara ta huɗu za a sallame, shikenan, fa biha wa ni'ima. Saboda haka, haka ake yin sallan gawa. Sawa'un kai mamu ne ko kai liman ne. Idan ta bujiro ma kai liman ne, haka za ka yi. Idan ta bujiro ma kai mamu ne, haka za ka yi. Insha Allah ta'ala za mu kwana a nan. Sai mu tashi karatu na gaba. Hassasa, gaba hassasa shine tartilul qira'ati wa tahsinus sauti biha. Yin karatu da tartili, yin karatu kamar yadda Allah ya saukar da shi. Allah ya umarce mu mu karanta Alqur'ani kamar yadda aka saukar da shi. Warattilil Qur'ana tartila. Wa kuma tahsinus saut, da kuma yin karatu da murya mai daɗi. Kyautata murya, Annabi duk ya umarce mu da wannan. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan wannan insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala muke roƙo ya yafe mun ni da ku baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Waɗannan tashin tashina da ke ta damun al'umma, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su zama tarihi. Yanda COVID-19 ta zama tarihi, Allah ya sanya wannan abin shi ma ya zama tarihi. Allah ka mana maganin wannan al'amura. Waɗanda suke ɗaukan nauyinsu da waɗanda suke supporting ɗinsu, idan akwai su a cikin sarakuna, muna roƙon Allah ta'ala ya mana maganin su. A cikin shugabanni ne, a cikin gwamnati ne, a cikin 'yan sanda ne, a cikin sojoji ne, a cikin malamai ne, ko su wane ne, Allah ka san su, Allah mu ba mu san su ba. Allah ka mana maganin su gabaki ɗaya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.